Kai mai rauni ne. In an ce aihuwa, mutane sai suke hararo maganar kuɗi, sai a shigo da maganar tsoron talauci. No, ba haka bane, gurguwar fahimta ne. Kana da damar, kana da kuɗin, amma ta yiwu baka da jajircewar da zaka tsaya yara in suka wuce biyu ka yi abin da ya kamata. To ka tsaya ka yi abin da zaka iya. Kila in suka wuce uku sun fi ƙarfinka, ba za ka iya control ba a irin rauninka, to tsaya a guda uku. Kila kuma financially ne. Wani mutum akan wannan shekarun baya, tun babu media, mun yi huɗuba guda. Wani mutum a ƙasar Egypt, ma'aikacin gwamnati ne, har level ɗinsa ya faɗi da yawan albashinsa. Ya ce amma yanzu yana da yara biyu, ga level ɗinsa, ga albashinsa, so yana ragaba, yana sha'awar ya sake haihuwa, amma a yanda tsarin rayuwa take ta Egypt, idan fa ya haifo wani yaron kuma, to akwai matsala, domin wannan albashin ba zai riƙe su ba, ba za su iya rayuwa akan wannan albashin ba. Sai rubuta fatwa zuwa majalisar ƙoli ta malaman ƙasar Misira, sai tura wa Azhar: shin ya halatta kawai ya yi tawakkali ya ci gaba da aihuwarsa, ko kuma dai duba da tattalin arzikinsa, duba da abin da ke shigo masa, source ɗinsa, ya tsaya tukunna har sai abubuwa sun canja, don gudun kar ya je ya haifo abin da kuma ba zai iya kula da shi ba? Wannan ita ce tambayar. Ko yanzu ka shiga Google za ka same ta. Ita ce fatawar da suka ba shi fatawa cewa ka ci gaba da dagewa da ƙoƙari a wajen aikinka, in level ɗinka ya ƙaru, albashinka ya ƙaru, yadda kana daidai da ka riƙe waɗannan yaran, ka haifi koma nawa ne. Amma a yanzu tun daga iya capacity ka, to ka tsaya a kai. Wannan shine musulunci, shine imani, shine tsoron Allah. To kaga mu anan abin da muka rasa, sai ka samu wani jahilin gabas da yamma wanda bai san fari ba, bai san baki ba, sai ta ai mutanen nan Yahudawa ne. Wai shi shine mai tsoron Allah, shi ya san Allah, shi dan iskan gari, shi zai ce wa addinin Allah ga yanda za a yi. Kuma tawakkalin ƙarya da tsoron Allah wofi na munafurci na mutanen mu baya tashi sai akan abin da yake son zuciyarsu ne. Za su yi wata taɓargaza, za su bi son ransu. To a nan ne sai mutum ya tado da maganar tawakkali na ƙarya: ai kowa ma Allah ne yake riƙe da shi, ai saboda haka mun yi tawakkali. Ƙarshe in ya haifi ɗan bai mai tanadin komai ba, sai ya ɗauke shi ya jefa shi a duniya. Akwai wanda zai ce ya kai ɗansa da ƙaryar wai ya kai shi almajiranci, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai shekara 3 bayi da labarin yaron, bai san a wane yanayi yake rayuwa ba. Wani sai shekara 4. Duk wannan akan idon mu ake yi. Wasu danginmu ne mun san su, wasu abokanmu ne mun san su, wasu makwabta ne. Wannan shine abin da ke faruwa a societies ɗinmu. Ɗanka zai shekara 3 baka san halin da yake ciki ba, da hujjar cewa wai ka kai shi almajiranci. Ka manta kai ɗin nan sai an tsaye da kai gaban Allah an tambaye ka: ya ci, ya sha, ya sa sutura, ya ka kula da shi? Ka bar shi yana yawo ko takalmi babu, ba rigar kirki, ba abincin kirki, ba magani, ba kaza. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ka shiga uku in ka je gaban Allah. To wannan gaskiyar tana da tsada. Wannan gaskiyar da yanzu nake faɗi, wani mun raba gari da shi akan wannan. Zai shiga ya tatsi, ashe wannan nan muna zaton kaza kaza, ce ya zage ka saboda ka gaya mai wannan gaskiya. Saboda mutanenmu da kake gani, kafin ka samu masu ƙeƙasassun zukata akan son zuciyarsu waɗanda ba su son gaskiya, wallahi in ka samu mutanenmu ka gama. Amma ba duk tawakkalin nasa akan wannan matsalar ce na abashi ya yi jima'i yanda yake so, ya haifi yara yanda yake so, ya zubar da su, ba abin da ya dame shi. Ko ma me zai faru, shi ba damuwarsa ba ce. In ka zo sauran babubuka, ya ka samu time ɗin ma da zai je makaranta, minti 10 ko 15 malami ya ilmantar da shi, matsiyaci ba yi da shi. Amma kuma shine ana maganar addini kuma yana da ta cewa, har zai ce wane ya ba Allah, wane bai ba Allah ba. To saboda haka wannan ya haifar mana da matsaloli waɗanda suke barazana wa gobanmu. Wallahi summa tallahi, ba wani mai hankali da zai kalli yadda adadin mabarata cikin yara yake ƙaruwa. Ko ka san yanzu a arewacin Najeriya babu wani gari maraya, babu shi.
Wanda za ka je ka samu gidan mai baka samu yara mabarata ba. Kuma wallahi in dai za ka tsaya ka yi minti 5, to sai an zo an maka bara. Wasu gidajen man ma in ka tsaya saboda takaici baka gama abin da kake ba, za ka so ka kwammace gwara ka tafi ka bar wajen saboda zunzurutun mabarata. In ko wani dalili ya sa ka ciro ₦50 ka ba wa mutum ɗaya, to za ka ga kusan guda 10 sun tunkaro ka saboda yawan adadin mabarata. Wannan zahirar fa, in kana barin Najeriya ba za ka ƙara ganin ta ba, ba inda za ka je ka same ta. Yaro ka ga bai wuce shekara 8 ba ya haddace kalmomin bara da maula da tumasanci, wanda in kana da hankali wallahi wannan sai ya saka ka zubar da kwalla. Yaro mai wannan shekaru wanda ya kamata a ce yana can ana ilmantar da shi, ana tarbiyyantar da shi, ana koya masa yadda zai zama mutum, amma yana nan yana wannan gararan bar. Sannan hatsarin da muka samu kanmu, ƴan uwanmu alarammomi suka ƙi su fahimci wannan matsala saboda son zuciya. Matsala ce mai sauƙi, ba wanda ya ce fakar aje almajiranci, babu. Dukkan mu ɗin nan product ne na tsangaya. Ni nan ɗin nan da nake magana, shi yasa irin wannan matsalar ba na shakkan na yi magana a kanta, don duk wani wanda yake jin ya zauna a tsangaya, ya ci gajala, ya yi mako, ya yi kaza, billahi lazi la ilaha illa huwa, na yi wanda ya fi nasa ko daidai da nasa. Saboda haka mu product ne a wannan fagen aka kyankyashe mu, da haka ba wanda ya sai mana wani kuri. Kuma sannan ba wai kawai tuwon barar muka yi ta ci ba mu yi karatun ba, mun yi, alhamdulillah, tahaddusan bi ni'matillah. Saboda haka mu product ne na tsangaya, mu ba wayan islamiyya ba ne, alifin ba'un da shi muka koyi baki, a'a, da alu an baki wauzan muka yi karatu. Saboda haka alarammomi sai su juya abin da gangan, sai su alakanta shi da Qur'ani, ana so a hana karatun Qur'ani, don haka wannan yahudanci ne, ba za kuma sun san ƙarya suke. Duk wanda ya kawo ɗansa yanzu, ka duba su manya-manyan shehunan wanda alarammomin sun yarda waɗannan shehunan ne marji'iyyarsu. Ɗau misalin Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Allah ya ji kansa. Duk ƴaƴansa da zai kai su almajiranci, ya san in ya kai su hannun wa zai danƙa su. Za a kama musu gida, nan ne mazaunin su. Duk ƴaƴansa da aka suka yi karatun Qur'ani, za a kama musu gida, sannan kuma za a saya musu abinci, za a yi musu sutura, ba abin da suke sai karatu. To kai ma idan ka shirya haka, to ga ƙofa nan, ga fili ga mai doki. Ka kai ɗanka, amma fa har yanzu da ka kai shi almajiranci, nauyin cinsa, shansa, suturarsa, kula da lafiyarsa yana wuyanka. In wani abu ya same shi, kai za a buga wa waya. Yara da ba za su sukurkuce su kama yawo a gidajen mai da gidajen tuwo-tuwo da tashoshi da kasuwanni suna bara ba. Wannan mummunar ɗabi'a ce, mummunar ɗabi'a ce. Musulunci da ya zo ya yaƙe ta da duk ƙarfinsa. Musulunci ya yaƙi ɗabi'ar bara. Ba wata al'umma da take hasala abin arziki da bara, kuma ba wani mabaraci da yake hasala abin arziki. Ka je kowane gari ka gani, kai ka taɓa ganin wani mabaraci da ake misali da shi, ake alfahari da shi? Wannan a ce da tumasanci da maula da bara ya ginu kuma ya zama wani abun ku zo mu gani a cikin al'umma? Ba yi, ba yi. Amma da gangan da ganganci wannan sai aka ɗaure mai gindi. Da ka zo kana magana sai a kasa rabe kai fa faɗa kake da wannan muguwar ɗabi'a, kai ba magana kake akan karatun Ƙur'ani ba. Sai a haɗa abun guda biyu mabambanta juna, sai a haɗe su waje guda don a samu damar a rusa abin da kake so ka isar wa al'umma. Wallahi tallahi, wannan idan masu ruwa da tsaki da duk waɗanda ya kamata ba su fito sun yaƙi wannan ɗabi'ar ba, to tana yi wa gobenmu da ta 'ya'yanmu barazana. Wallahi waɗannan yaran fa yanzu, yau ka kaddara wannan a ce mugu ne, mugu ne mai yankan kai, ba sai adadin da ya ga dama ba zai yanka. Wayannan yaran da ka ce musu zo ku shiga, in mota ne shiga fa za su, in dai sun ga alamun zaka ba su wani abu. In cewa kai shiga nan za ka ba shi wani abu, shiga fa zai. Kila in ya shiga ya shiga kenan, ba zai fito ba. Duk yanda ka so za ka yi da shi. Yaron da yake yawo ƙarfe 2n dare ba takalmi a kafarsa, wane ne in yana so ba zai zo ya kama shi da ƙarfi ya sa shi a mota ba? Saboda haka shi yasa 'yan mafiya ba inda suke cin karensu ba babbaka kamar Najeriya. Duk sanda aka kama wani dan mafiya, sai kaga adadin da ake samu a wajensa mai ban tsoro ne na sassan jikin mutane, saboda ga abin nan duk yadda suke so za su same shi, saboda yadda mutane suke sakin 'ya'yansu ba kula. Saboda haka har yanzu Najeriya magana ake ta wajen kashi 40 na yara ba sa zuwa makaranta, ba sa zuwa makaranta.
To kashi 60 ɗin ma da suke zuwa makaranta, da yawa kuma makarantun gwamnati suke zuwa. Makarantun gwamnatin nan kuma su da babu kusan ɗaya ne, ba malamai, ba azuzuwa, ba ɗin ta musu yawa. To saboda haka 'yan uwa, maganar aihuwa, ka haifi abin da ka san za ka iya kula da shi. Zancen ka haifi ɗa ka sake shi a titi da kowane suna, sunan almajiranci, sunan wane ne, ka tanadi amsar da zaka ba wa Allah. Wannan yaron in ya sukurkuce, wallahi kai ne duk barnar da yayi, billahi allazi la ilaha illa huwa, kana da kamasho, ba za ka fita ba a gaban Allah. Wannan ita ce gaskiyar da duk wanda bai gaya maka ita ba, malamin ka ne, menene ɗinka, wallahi ya yaudare ka, ya ci amanar ka, ya cuce ka. Saboda haka wannan ita ce gaskiyar magana, wannan ita ce gaskiyar magana. Duk abin da ka san in ka haifa ba za ka iya kula da shi ba, to kar ka fara, kar ka fara. Ka haifa abin da ka san in ka haifa a shirye kake ka ɗau ɗawainiyarsa, a shirye kake ka sa shi a makaranta, a shirye kake ka tsayu akan tarbiyyarsa. Wannan in ka yi haka, ka yi wa kanka kuma ka fidda kanka a gaban Allah subhanahu wa ta'ala.